هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
Mun gane ko ba ta gaskiya ba ce. To yaz'umuna annahum amanu, suna raya cewa su sun yi imani bima unzila ilaika, dangane da abin da aka saukar maka na alkur'ani kamar yadda bayani ya gabata jiya, wa ma unzila min qablika, da kuma abin da aka saukar gabaninka irin su injil, at-taura, injila, zabura da sauran littattafai da Allah ya saukarwa annabawa da manzanni da suka gabata. Sun ce sun yi imani da abin da aka saukar maka na ƙur'ani, kuma sun yi imani da abin da aka saukar kafin ka, amma maganar su don Allah ya ƙara nuna ƙarya ce. Amma yuridu, sai Allah ya bayyana mana ya ce yuriduna an yatahakamu ila taghut, suna son su wato su kai al'amarinsu na hukunci zuwa ga ɗagutu. Kalmar ɗagut, ƙarin bayani akan najiya, shine duk wani hukunci da ba na Allah ba. Mun gane ko? Ba sai ya tsaya kawai ga mutum shi karan kansa ba, ko boka ko mai sihiri. A ila tagut suka ce kullu hukumin ghaira ma anzalallah, duk wani hukuncin da ba na Allah ba, wata doka ta bature ko ta bayahude ko ta banasare, wani tsarin mulki irin na Turawan Faransa ko turawan Ingila ko turawan Amerika ko turawan waccan ƙasa Rasha, duk ma anzalallah, wannan hukuncin da tsare-tsaren wato dokokinsu duka wannan ana kiransu wato ɗagut, domin ya saba ma wato doka ta Allah. Kun ay yuriduna an yatahakamu ila tagut, suna son su kai wato hukuncin da ba na Allah ba, wanda ya saba mana Allah din subhanahu wataala. Hukunci da ake bi wanda ba na Allah ba, wanda bai saba ma hukuncin Allah. Kun gane ko? Akwai abin da ake ce ma doka ta tsarin zamantakewa na ƙasa, shi wannan ana kiransa a larabci shine suna kiransa masalihul mursala. Kama a ce in ka zo bakin budana, in ka zo ramfoyin ka tsaya, in wannan danjar ta tseda ka sai wasu sun wuce ku wuce, wannan tsari ne wanda bai saba shari'a ba. Malamai ma akwai wanda suka ce wajibi ne, yana daga cikin ahkamu shari'a, amma al-mukhtalafun fihi, ba a yi shi, ba a yi abin nan ba, ba a yi ittifaki ba, amma dai yana daga cikin abubuwan da wajibi ne in ji wasu malamin ka bi wannan doka, saboda bata zo ta saba wa Allah ba. Sannan in ka kibinta za ka shiga cikin rudani. Kana zuwa ramfoyin roundabout, masu jin turancin Ingilishi, kana zuwa ka ce za ka shiga wannan danjar da take tseda ka, ka ki tsayawa, za ka iya halakan kanka. In mutane suka ce ba za su fi irin wannan dokar ba, za a rude. Tsarin doka ne na zamantakewa, kamar tsarin da passport in za a shiga wata ƙasa, duka wannan tsari ne ba na Allah ba, amma kuma yana da amfani, yana da kyau saboda wato kulawa da lafiya da tsaro, da a gane mai gaskiya da mara gaskiya, a gane mai wanda yake ya shigo don ya barna ko kuma ya shigo ba don ya barna ba. Suka ce irin waɗannan dokokin to su ba za a sa su daga cikin ba za a riskar da su daga cikin an yata haka mu ila taghut ba. Kun gane ko? Amma duk dokar da za ta zo ta ci karo da na Allah kai tsaye, to wannan ita ce doka wacce take ta taghut. Kun gane ko? Wacce ta saba ma Allah kai tsaye, tana faɗa da dokar Allah subhanahu wataala. Amma wadda ta zo don ta gyara zamantakewa na mutane ba kuma bata saba ma Allah ba, to wannan ba a kiranta taghut. Kun gane ko? To Allah subhanahu wataala ya ce wa yuriduna an yatahakamu ila taghut, suna son su kai hukuncin su zuwa ga taghut. Wa qad umiru, haƙiƙa kuma an umarce su an yakfuru bihi, su kafirce wannan taghut. Allah ya ce man yakfur bi taghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati luthqa lam fisama laha. Allah ya ce wa yuridu shaytan, kuma shaytan yana son an yadhillahum dalalan ba'ida, ya nesantar da su ko ya batar da su bata wanda yake manisanci. Ko ƙarƙashin wannan aya jiya mun ka asbabun nuzul na Ka'ab bin Ashraf, wannan sababin nuzul bai tabbata ba. Mun gane ko? Za mu kawo wanda ya tabbata a yau.
Domin wancan sababin nuzul ana jingina shi daga Abdullahi dan Abbas, ya ce wani daga cikin Bayahude, wato sun samu saɓani da shi da wani munafiki ko wani mushriki, sai suka ce a je gaban manzan Allah a yi hukunci. Aka je gaban manzan Allah ya musu hukunci, sai shi wancan ya ce bai gamsu ba. Mun gane ko? Sai aka tafi wajen Sayyidina Umar, shine aka ba shi labarin cewa ai ga wani mun je wajen mun samu saɓani, mun je gurin manzan Allah ya mana hukunci, ya ce bai yadda ba, a ƙara dawowa a zo gurinka. Mun gane ko? Sai Sayyidina Umar ya ce shikenan. Ya shiga gida, ya fito, ya ɗauko takobi ya fille masa wuya. Mun gane ko? To wannan suka ce bai inganta ba, amma wato wanda ya inganta shine gashi, wato sababin nuzul ɗin da ya inganta dangane da wannan aya gashi za mu karanto shi kamar haka. Shine za mu karanto shi yanzu insha Allah. Shi ya inganta daga manzo sallallahu alaihi wasallama, ko kuma mu ce ya inganta daga sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shine Abdullahi dan Abbas. Gashi nan ya ce anna Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, an karbo daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yadda, qala ya ce kana Abu Barda al-Aslami, kana Abu Barda al-Aslami, ya kasance akwai wani da ake kira Abu Barda al-Aslami, kahinan, ya kasance boka ne. Mun gane ko? Yaqdi bainal yahudu, yana yi wa Yahudawa hukunci a tsakaninsu, in sun samu saɓani ya nemi su hukunci. Kenan wannan ba yahudan, wannan bokan har lokacin manzan Allah yana nan. Kun gane ko? Ji Ibn Abbas ya ce ya nemi su hukunci. Yanzu a kan me yake musu hukunci? Yace fi ma ya tanafarun ilahi, cikin abin da suka kai ƙara zuwa gare shi, in sun samu saɓani suka kai ƙara zuwa gare shi, ya nemi su hukunci. Fatanafara ilaihi unasun min Aslam, sai wata rana wato cikin mutane waɗanda suka musulunta sai suka haɗu, suka tafi gurin wannan wato Barda al-Aslami, Abu Barda al-Aslami, suka kai ƙara. Su bayan sun musulunta, su ma suka je da niyyar ya raba musu hukunci. Kun gane ko? Kaga da mai hukunci ne tsakanin Yahudawa, to musulmai wanda suka musulunta wataƙila ba su daɗe a musulunci ba, su san hukuncin musulunci ba, ko ba su san cewa wanda ya fi cancanta su tafi zuwa ga gare shi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko? To kawai sai suka tafi gurin wannan Abu Barda bin Aslam, su ma wannan bokan wanda yake wa Yahudawa hukunci, su ma suka ce to bari su je ya musu hukunci bayan su sun musulunta. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya, ya ce alam tara ilal ladzina yasumuna. Ka gane ko? Kenan wannan aya tana zargin waɗanda suke daga cikin mutane na ƙabilar Aslam, afwan Aslam, kun gane ko? Kenan su Yahudawa ne, suna cewa sun imani da abin da aka saukarwa manzan Allah da abin da aka saukarwa da kafin manzan Allah, amma yanzu ga wani matsala ta same su, maimakon su tafi gurin manzan Allah in har ya kasance imaninsu na gaskiya ne ko, sai su je gurin manzan Allah ya musu hukunci, amma sai suka koma wajen Bayahude kuma boka ya yi musu hukunci. Shi yasa Allah sai ya saukar da wannan aya ya zarge su, ya ce kenan ba musulunci ba ne wanda yake na gaskiya suka yi, a hukunci ne na bin wato imaninsu na bin shaidanu ne da bokaye da ɗagutu. Kun gane ko? Kenan in suna da gaske sun yi imani da abin da Allah ya sauka wa manzan Allah, to fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Kenan idan wani abu ya same ku na saɓani tsakaninku da juna, ku mai da al'amari zuwa ga Allah da manzansa, ko ba haka ba? Kuma sannan Allah ya ce ayar da za mu zo mu karanta ta, ya ce fala wa rabbuka la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, ko thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wannan shine hadisi wanda ya inganta kenan dangane da wannan aya, ba wancan na jiya da muka karanto ba. Dukkanin su hadisan ana danganta su daga Abdullahi dan Abbas. Wancan da ya aka ce wato Ka'ab bin Ashraf, wancan bai inganta ba. Wannan wanda aka ce Abu Barda al-Aslami daga Abdullahi dan Abbas yake ba da labari, boka ne, Wanda yake wa Yahudawa hukunci. To wannan shine ruwayar da ta inganta. Sannan sai Allah subhanahu wataala ya ce:
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا.
Allah subhanahu wataala ya ce: wa idza qila lahum ta'alu, idan aka ce da su wa'annan wanda Allah ya zarge su, allazina yasumuna annahum amanu bima unzila ilayka, ko ba haka ba? Wa'annan har yanzu Allah bai faɗi sunansu ba.
Na'am.
Shi yasa kuka ji na ce wa'annan da aka zarge su, aka ce suna rayawa, sun ce sun imani da abin da aka sauko manzon Allah. To wa idza qila lahum, idan aka ce da su ta'alau, ku zo, ila ma anzalallah, zuwa ga abin da Allah ya saukar ku bi, wa ila rasuli, sannan ku zo zuwa ga abin da manzon Allah yake yin bayani na wa'annan ayoyin da Allah ya saukar. Kenan ku zo zuwa ga kitabu wa sunna, ko ba haka ba?
Na'am.
A cikin matsalolinku na yau da gobe, a cikin abin da ya shafi addinin ku, ku zo ga Qur'ani, ku zo ga sunnan manzon Allah. Idan aka faɗa musu, sai Allah ya ce ra'aital munafiqina, sai kaga kawai ga munafikai, yasudduna anka sududa, suna kau da kai daga gare ka kawarwa. Kaga a nan sai Allah ya fallasa su dan ka gane su, a duka da sifofin su ake kiransu. Amma yanzu sai aka ce ra'aital munafiqina, kamar ka ce wai waye su, waye wa'annan, su wane? Sai Allah ya ce maka to munafikai ne, su ne masu cewa sun imani da abin da aka sauko da manzon Allah, sannan su suka cewa sun imani da sauran littattafai, suna nuna suna da rukunan nan na imani guda shida ta sun yarda da shi, amma a menene?
A baki.
A baka. Daman wannan gadon su ne, shine sifar su. Idza ja'aka almunafiqina, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Ko ba haka ba? Za su ce sun yi imani idan sun zo gaban manzan Allah. Allah ya ce a'a, lalle kai manzan Allah ne. Su in sun ce kai manzan Allah ne a baki ne, amma Allah ya tabbatar kai manzansa ne. Mun gane ko? Amma walakinnal munafiqina ya innal munafiqina lakadibuna, su munafikai ƙarya suke, a baki suke faɗa.
La ya'lamu.
Wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun, Allah ya shaida cewa munafikai ƙarya suke, a baka suke faɗa.
Allah yashhadu innal.
To kaga a nan ma yasumuna, a can ma da Allah ya ce za'amal ladina kafaru, kaga nan ƙarara kafirai su suke rayawa cewa ba za a tashi kiyama ba, ko ba haka ba?
Allah Na'am.
Har sai me ba za a afwa, ba za a tashi ba bayan an mutu. Allah ce qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika ala Allah yasir.
على الله يسير. نعم.
Kaga a nan ma Allah ya ce musu wallahi tabbas na rantse da Ubangijinka. Allah ya rantse da kansa, bala wa rabbi latub'athunna, sai an tashe su bayan sun mutu, thumma latunabba'unna bima amiltum, sannan za a ba su labari dangane da abin da suka aikata. To kaga wannan ma duka an kore. To sifa ta munafiki daman zai faɗi magana, amma kuma wato abin da yake cikin zuciyarsa ba shine gaskiya. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana sufaha. Haka suke cewa da aka ce su yi imani kamar yadda muminai suka yi imani, sai suka ce sai mu yi imani wato kamar yadda wato wa'in wawaye suka kira sahabban manzon Allah da wawaye.
ألا إنهم هم السفهاء.
Eh?
ألا إنهم هم السفهاء.
Ala Allah ya mai musu da martani kai tsaye, ala innahum humus sufaha, a'a su ne wato wawaye, walakin la yash'urun, la ya'lamun, wato sai dai su ba su da sanin hakan cewa su wawaye ne saboda su bijirewa Allah subhanahu wataala suke.
لا يشعر لا يعلمون. لا يعلمون. نعم.
To shi yasa za ga munafiki ba matsalar shi, shi Allah ma cayi saboda daɗin magana. Mun gane ko? Wa in yaqulu tasma' li qawlihim ka'annahum kushubun musannada.
تسمع لقوله.
In wato wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum, kyan jiki gare su, kyan dan maciji, suna burge ka, suna baka sha'awa. Wa in yaqulu, saboda daɗin zance, tasma' li qawlihim, sai ka saurari maganarsu.
كأنهم خشب
Ka'annahum khushubun musannada, kai ka ce ga sunan amma kamar waɗansu Itatuwa ne ko ka ce katakwaye ne wanda aka jingine saboda wato kamar gumaka dai haka za ka fassara su. In gane ko? A yi tsaf tsaf tsaf, amma kuma zuciyar ba ta da kyau. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tsari.
Amin.
To wannan duka Allah ya ce ra'aital munafiqina, sai kaga munafikai saboda an ce musu Allah da manzansa, to an taɓo inda ba sa so. Dama a baki ne suke gai, to yanzu a zo a yi aiki, a nan ne za a gane na gaskiya, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Yanzu a cikin musulmai da yawa ba ka gane musulmin kirki na ƙwarai da na banza sai an zo an ce to a tsaida addinin Allah, a hana sabo. To a nan za a ga da waye za a yaƙi wannan hukuncin. In an ce yanzu an hana kale-kale a garin nan,
To.
ya kake gani? Yanzu za ka yi ta warewa a ce musulman nan 109 ko? Afuwan, 99 cikin 100.
99. Na'am.
To ina ga sai ka koma 70 ba kai wasa ba. Sai ka koma 70 in aka ce duk wanda halayyarsa ba ta zamto ta musulmi ba a ware shi, to nawa za a kuma samu? Saboda duka ɗabi'un kaga za ka ga an ta tsamewa. Allah ya mana tsari.
Amin.
To wannan in kana so ka zama mumini na gaske, to abin da ka faɗa a baka to a gan shi a aikace kana aikata shi. Allah ya ba mu iko.
Amin.
Sai Allah ya ce
فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa kaifa iza asabatuhum musibatu. Yaya halin waɗannan munafukai zai kasance a ranar alƙiyama ko kuma tun a nan gidan duniya? Ana magana ne a nan gidan duniya. Kenan yaya halinsu zai kasance idan iza asabatuhum musibatun, idan wata musiba ta same su sakamakon waɗannan sabo da suke ma Allah.
Ƙwarai ma.
Idan Allah ya jarrabe su saboda saɓon nan na Allah, ya kake ganin wato mamakin abin da zai same su, wato ya za su kasance na sakamako ko na kasancewa a halin da musiba ta same su daga Allah ya yi musu ukuba da ita, saboda mai bima qaddamata aidihim, saboda abin da suka kasance suka aikata na laifi, na munafunci da ƙin wato hukuncin Allah da ƙin hukuncin manzon Allah. To yaya halinsu zai kasance? Yi mamakin kasancewar halinsu lokacin da Allah ya jarrabe su da wata azaba da wata musiba, bima qaddamat aidihim, dangane da abin da wato hannayensu suka aikata. An ce hannayensu saboda hannu yana da ba da gudunmuwa babba a wajen aikata sako da barna. Mun gane ko? Amma ana nufin gabaki ɗayansu, jikinsu. Mun gane ko? Saboda abin da suka aikata na kafirci da laifuffuka daban-daban da bijirewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce thumma ja'uka, sannan sai suka zo wajenka. Mun gane ko? Kenan an kawo istifham wato litta'ajjub, ma imamaki, wato yadda za halinsu zai kasance idan Allah ya jarrabe su da wata ukuba ta wata musiba sakamakon saɓon da suka aikata. Mun gane ko?
Na'am.
To yanzu bayan wannan ga da halinsu sai ka kawo thumma ja'uka, yanzu to sai su dawo inda suna da rabo, thumma ja'uka, sai su zo wajenka. Mun gane ko? Ko kuma ba wannan ba, thumma ja'uka, tare da wannan musiba ta same su, yanzu to sun zo wajenka, wato sai su zo wajenka, thumma ja'uka, sai su zo gurinka ya Rasulullah. Me za su zo yi? Yahlifuna ko? Suna masu rantsuwa billahi da Allah.
Billah.
Wannan yana daga cikin sifa ta munafikai aida.
Na'am.
Mun gane ko?
Ƙwarai.
Ku koma cikin suratul Tauba, za ku ji Allah yana ba da labarin ya halifuna, ya halifuna.
Rantsuwa, rantsuwa, rantsuwa ta munafikai alama ce ta munafunci. Shi ta rantsewa da Allah saboda ba sa ganin girman Allah. Mumini baya rantsuwa da Allah sai abin da yake na gaskiya. Kun gane ko? To kaga shine sai su zo gurin manzan Allah, ya halifuna billahi, suna masu rantsuwa ga Allah, sai su ce in aradna, ai ma aradna, wallahi mu ba komai muka yi niyya yi ba cikin abubuwan nan da muka aikata, illa ihsanan wa tawfiqa, sai kawai dan mu yi abin kirki, dan mu kawo maslaha, mu kawo abin da yake daidai, shine ihsanan, ai salahan, mu gyara muka so yi. Kun gane ko? Wa tawfiqan, kuma abin da yake na daidai muka so, ba wani abu muka so mu kawo ba, wallahi sai gyara ya rasulullah. Kaga wannan munafunci ne. In kuka koma cikin suratul baqara irin sa suka faɗa, wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi, me suka ce?
Qalu
Qalu innama nahnu muslimun. Allah ya ƙara ƙaryata su ya ce ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Bari dai in Allah ya ce musu, idan aka yake cewa idan aka ce da munafikai la tufsidu fil ardi, kada ku yi barna a ban ƙasa. Qalu, sai munafikai su ce inna ma nahnu muslihun, mu masu gyara ne. Gashi nan ka gani ko me Allah ya ce a nan? Illa ihsanan wa tawfiqa, mu masu kawo gyara ne da daidaita al'amura. Kun gane ko? Ba abin da muke so sai mu daidaita al'amari, sai mu kawo abin da yake shine daidai. Gyara ne muke so.
Ba ma salihuna ba.
Eh?
Nace ba ma salihuna.
Yau ba ma salih ba, muslihun. Can Allah ya ji su ba ma su salihai ne kuma masu kawo gyara, dan ba mai kawo gyara sai mai salihi.
Na'am.
Kun gane ko?
Na'am.
To sai Allah ya ce ala, a ku saurara. Eh?
Innahum humul
Innahum humul mufsiduna, su din munafikai mabarnata ne, walakin la yashuru, sai dai su ba sani ba. Kun gane ko? To kaga duka dai aya alqur'ani ta take fassara qur'ani, kuma da sunna tana fassara alqur'ani mai girma.
Na'am.
Sai Allah ya ce to ulaika alladhina ya'lamu Allah ma fi qulubihim. Wa'annan munafikai, wato ku sani da cewa da munafikan da ma wanda ba munafiki ba, da kafiri da mai kowa da halitta Allah, ulaika alladhina ya'lamu Allah, wa'annan su Allah ya san ma fi qulubihim, abin da yake cikin zukatansu.
Ya'lamu.
Kenan duk abin da zaka yi, in ma ka zo ka ta yi sharhi da baki ka ce ni kaza abu nake nufi, in ma baka faɗi gaskiya ba, Allah ya san me kake nufi, ko ba haka ba?
Na'am.
Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, huwa allazi yusawwiru fil arham kayfa yasha, ko ba haka ba?
Fil ardi
Huwa allazi yusawwirukum fil arham kayfa yasha, shine wanda yake sarwar halitta ku a cikin mahaifa kamar yadda ya so. Kenan duk abin da yake a zuciyar kuma ya sani, duk abin da zuciya ta gai Allah ya san me ta faɗa. Kun gane ko? Shi yasa mutum to ya ji tsoron Allah har a cikin abin da ya kudurce a zuciyarsa. Kun gane ko? To shi yasa Allah ya ce to wa'annan munafikai ya alamu ma fi qulubi, Allah ya san abin da yake cikin zukatansu. Sai Allah ya ce wa manzo fa a'rid anhum, ka kauda kai daga gare su. Kun gane ko? Bayan ka kauda kai daga gare su, wa qul lahum fi anfusihim Eh?
Wa'idhum. Wa'idhum.
Wa'idhum, yawa. Bayan ka kauda kai daga gare su, a mataki na biyu wa'idhum, kai musu wa'azi. Kaga duk da wato kauda kan da manzan Allah zai yi dangane da wa'annan wato munafikai, ai kauda kai ne na duk maganganun da suke gaya mai na ƙarya, ai cutarwa ce. Maganganun da suke gaya mai na munafunci ne, kau da kai ne na kawai ka ƙyale su, kakka yi faɗa da su, ƙyale su, kakka ɗauki mataki a kansu, ka kau da kai. In gane ko? Kamar yadda Allah yake cewa wasfah, in gane ko? Ka kau da kai, wato ka jure. Allah yana ba wa manzo sallallahu alaihi wasallama haƙuri dangane da zama daga munafiki. Shine matsalar munafiki, shi ba a kashe shi ko a yaƙe shi. Saboda yanzu idan aka ce za a kashe shi ko a yaƙe shi, sai su ƙara zuwa su ƙara yaɗa manzan Allah yana kashe sahabbansa, bayan kuma munafiki ba sahabi ba ne ba.
Gaskiya ne.
Mun gane ko?
Na'am.
Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina wa ghuluz alaihim.
Wal
Kaga irin yadda za a yaƙi munafiki shine a dinga gaya mai magana mara daɗi ta baki. Mun gane ko? Amma a yaƙe shi da makami ba a yaƙin munafiki, saboda a kare addini, kada wani ya ce shi yana so ya shigo musuluncin kuma ma ana kashe da suka shiga.
Mun gane ko? Bayan a hakikani munafiki ba musulmi ba ne, ya ma fi kafiri illa. Domin kafiri ya bayyana baya son addinin ka, baya son ka, ka san maƙiyinka ne, amma shi wannan ya shigo cikin ka kuma ya nuna yana son ka, yana ɗaukan sirrin ka, yana kaiwa maƙiyanka da sauransu. To shine Allah subhanahu wata'ala wato ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa'arid anhum, ka kau da kai dangane da abin da suke aikata su wa'annan munafiki. Amma duk da haka wa'izuhum, kai musu wa'azi, kenan ka tsoratar da su Allah, ka ce musu wannan abu da kuke aikatawa fa ba zai kai ku zuwa ga nasara ba, zai kai ku zuwa ga taɓewa ne. Domin duk in kun kwana kuna sallah tare da mu, in kun kwana kuna sadaka tare da mu, in kun rayu shekara 1000 kuna tare da mu kuna aikin alkhairi, amma zuciyarku akwai kafirci, wannan aikin banza ne. Idan an je lahira ku da kafirai duka wuta za ku shiga. Balma innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Mun gane ko? Munafikai su za su shiga kasan kasan wuta ne.
To.
Mun gane ko? Kenan ka wa'izuhum, ai ka tsoratar da su Allah, kai musu wa'azi. Wa qul lahum, sannan bayan haka wa qul lahum fi anfusihim, sannan ka gaya musu akan kansu, ka kaɗe su ƙarara, kai musu wa'azi.
Mhm.
Me za ka gaya musu? Ƙaulan baliga, magana wacce take mai tasiri. Ka ce kai, in ba ku daina ba fa akwai wuta wacce Allah ya tanada saboda munafukai fa. Kun ji fa inda abin da Allah ya ce fa, innal munafiqina fi darkil asfal minan nar. Qarara babu wani ne a nuna musu illan munafunci, ka fito ka gaya musu ƙaulan baliga, magana wacce take mai ratsa zuciya. Mun gane ko? Ita ce ƙaulan baliga, kamar yadda mai jalale ne ce ai mu'affiran fihim, maganar da za ta yi musu tasiri, wacce za ta motsa ta nuna musu cewa su ta buge su. Damun kafirai idan Qur'ani yana sauka, annabi yana karanta musu, ya zuciyarsu Allah ya basalta mana su a cikin Bakara. Masaluhum ka masalil ladzi istawqad nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun summun bukumun umyun fahum la yarji'una.
La yubsirun fahum la yarji'un.
Ko ba haka ba? Kaga duk sifofi ne Qur'ani in yana sauka su kamar irin wannan tsawa da ake daga sama in ruwa zai sako rugugugugu, haka suke jin ayoyin Allah. Kaga tsawa tsabin tsoro take. Mumini in ya ji Qur'ani mai zuciyar shi take daɗi, ko ba haka ba? To munafiki in ya ji Qur'ani sai ya ji ta kamar tsawa.
To.
Wannan walƙiya haske ne ko? To in munafiki kaga ai wani zubin walƙiya ana jeho wa ana jeho wani tauraro a cikin ta, ko ba haka ba? Wacce ake jemo wa aljanu. To su wannan haske na Qur'ani sai ya zamto musu kamar wannan abu tauraron da ake jeho ma aljanu kafirai masu wanda Allah suke zuwa, kamar yadda hadisi ya tabbata, suke sato zance, su zo su samo magana ɗaya ta gaskiya su watso guda 100 su cakuɗa da ita su kai mabokaye. Kun gane ko? To waɗannan idan munafukai maimakon kai in kaga Qur'ani ka ga haske ko, to su kamar irin walƙiya suke ganinta. Walak in kana cikin duhu sai haske ya zo sai ya tafi, ya kake gani? Wannan duhun na biyu ya fi zama duhu. To haka Ƙur'ani yake zama musu, maimakon ya zamto musu haske ya haskaka su, sai ya zamto musu kamar gashi an hasko wuta, suna duba za su ga abin da ke kusa da su. Zahaballahu bi nurihim, sai su gansu cikin duhu, domin Allah bai ba su damar su shirya ba. Ayoyin Ƙur'ani ba sa ba su shirya, sai dai su sa su a cikin duhu. Ayar Ƙur'ani maimakon ta yi musu daɗi a kunne da zuciya, sai dai ta su ji ta kamar tsawa, kamar kwaran kwatsa daga sama, rugugugugu haka suke jin ta. Kaga wannan babu daɗin imani, babu halawatul iman. Munafunci musiba ne, Allah ya mana tsari da shi. To shine Allah subhanahu wataala ce wa qul lahum fi anfusihim, ka faɗa musu a cikin wato a ransu, a kan kansu, ka gaya musu ƙiri-ƙiri ƙaulan baliga, magana wacce take mai ratsa zuciya, wacce za ta yi musu tasiri su ji ta dame su. Mun gane ko? Sai Allah subhanahu wataala ce
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Allah subhanahu wata'ala ce wa ma arsalna min rasulin. Allah subhanahu wata'ala ce ba mu taɓa turo wani daga cikin manzo daga cikin manzanni ba, illa li yuta'a bi idhnillah, face sai dan ai masa da'a da umarnin Allah, da izinin Allah.
بإذن الله.
Kenan duk wani manzo da Allah subhanahu wata'ala ya turo, to ya turo shi ne dan ai masa biyayya da umarnin Allah. Shi yasa za ku ga annabawa ba sa gaban kansu. Annabi Isa alaihi salam bai yi gaban kansa ba wajen mu'ujizarsa, sai ce wa ubri'ul akmaha wal abrasa, sai ce me? Bi idhnillah, wa uhyil mauta bi idhnillah.
بإذن الله.
Ina warkar da wanda yake makaho ne, da mai kuturta, da wanda ya mutu rayar da shi, amma sai ce me? Bi idhnillah. Ba sa gadara juna. Haka Allah ya wanke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To dukkan haka manzanni suke. Babu wani manzo da aka turo daga cikin manzanni da Allah ya ce a bi shi face sai da izinin Allah. Da izinin Allah ne za a yi masa biyayya, ba wai a karan kansa shi yake cewa a bi shi ba. Kun gane ko? Wannan Allah yana yi ne don ya wanke manzanninsa daga duk wani mai zargin mai zargi, ko ba haka ba? Allah subhanahu wataala yake cewa, yake ba da shawara ga waɗannan munafukai da ire-irensu da masu laifi, walau annahum, da dai su ɗin da suka yi saɓo, izzalamu, a lokacin da suka saɓa ma Allah ko kuma suka zalunci kansu, izzalamu anfusahum, a lokacin da suka zalunci kawunansu ta hanyar kai hukunci zuwa ga ɗagutai, mun gane ko? Ta hanyar kai hukunci zuwa ga bokaye, su munafikai kenan ko, da masu sako. Walau annahum izzalamu anfusahum, da dai a ce su a lokacin nan da suka zalunci kawunansu ta hanyar kai hukuncinsu zuwa ga ɗagutai, ja'uka, sun zo maka, sun zo zuwa gare ka kai manzo sallallahu alaihi wasallam. Mun gane ko? Tunda Allah ya fallasa su, Allah ya zarge su, yanzu sai me ya kamata su yi? Sai su zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ce to sun tuba. Shine ja'uka ai ta'ibina. Kun gane ko? Suna masu neman tuba. Fastaghfirullah, fastaghfirullah, sai su nemi gafara Allah.
نعم.
Kenan su zo gurinka su ce mun tuba, su ce astaghfirullah wa atubu ilai, da abin da ya kama da hakan, su nuna cewa sun tuba, sun dawo wannan laifi da suka aikata na kafirci, wato sun tuba sun daina, tunda a gaban manzan Allah, a lokacin manzan Allah yana raye. Wastaghfara lahum ar-rasula, kuma su nemi manzan Allah ya neman musu gafara Allah, kamar yadda ya tabbata a aya da muka karanta a bara, muna kissa akan yaƙin Uhud. Allah da ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fa'fu anhum, kayi musu afuwa dangane da haƙƙinka na ɓata ma rai da suka yi, ko ba haka ba? Suka gudu suka bakka sallallahu alaihi wasallam har aka karya maka haƙori a Uhud, ko ba haka ba? Suka saba umarninka, suka kace kar su sauko daga kan dutse, suka sauko, to fa'fu anhum wastaghfir lahum. Anan me Allah yake? Ka neman musu gafara a gurin Allah. Bayan kai ka yafe haƙƙinka, ka nema musu gafara, domin duk wanda ya saba manzo Allah ya saba ma Allah. Bayan haka ma ka duba Allah ba shi da matsala da sahabbai, sai ce wa shawirhum fil amr, ka yi shawara da su cikin al'amari. Mun gane ko? Fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Idan ka so ka yi wani abu na al'amari na jihadi, bayan shawara da su sun ce ga yadda za a yi, to kawai fatawakkal ala Allah, ka dogara da Allah, ka shiga cikin aikin. Wannan fa duk sahabbai ne aka tsarkake. To su ma munafukai sai ga Allah ya ba su shawara. Thumma ja'uka, ai sannan suka zo gurin ka dan me? Ta'ibin, dan suna neman tuba. Kun gane ko? Fastaghfara lahum, fastaghfarullah ko? Sai suka nemi gafara Allah. Daman daga cikin hanyoyi na neman tuba a wajen Allah akwai istighfari. Wa Allah ya ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
إنه كان غفارا.
Kenan da istighfari ana neman gafara Allah. Haƙƙin wani ne kawai ba za ka ci ba, ka dawo kana astaghfirullah astaghfirullah, an za ka yi so miliyan ba ruwan Allah da shi, ka dawo mai da haƙƙinsa.
نعم.
Eh, shi wannan am tsakaninka da Allah ne, shine faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Istighfari yana kawo alherai masu yawa. Kun gane ko? Ya kawo maka arziki, Ya kawo in ba ruwan sama ana ta istighfari, sai Allah ya saukar da ruwan sama. In ba ka samu haihuwa ba, kai istighfari, Allah ya baka. Shi yasa wani babban malami, na mance wani malami ne daga cikin magabata, yana dai kusa, zan iya tunawa ko da muna cikin karatu. Sai wani ya zo ya mai fatawa, ya ce, akramakallahu, ni ne ina neman arziki. Sai ya ce ka je kai ta istighfari. Sai ya tafi. Sai wani ya zo ya ce, ya wato akramakallahu, ni ina neman wato ƴaƴa. Sai ya ce ka je kai ta istighfari. Wani ma ya ce, malam, ina neman wato, suka zo aka ce ana neman ruwan sama. Sai ya ce a je a yi ta istighfari. Sai wani ɗalibi ya ce, kai malam, duka fatawoyi a je a yi ta istighfari. Ya ce baka ji faɗin Allah Maɗaukakin sarki ba, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, me biyo ba?
يرسل السماء
Yursil sama alaikum midra. Kaji ko? Allah sai ya sauka muku ruwan sama, ya sauka muku da ruwa daga sama ko wa yumdidukum bi amwalin, a gani sai Allah ya buɗa muku, ya kawo muku arziki ta ko ina.
وبنين وبنين.
Wa banin, ku kawo muku ƴaƴa. Kaga kowanne ba fatawar shi ta zo ba. Eh, wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara.
ويجعل لكم جنات جنات ويجعل لكم أنهارا.
In ma neman aljanna kuke da dacewa da ita, duk ku ta istighfari, Allah subhanahu wataala zai ba da. To kaga istighfari yana wato daga cikin nau'ika wato na neman tuba zuwa ga Allah. Bayan istighfari da nadama, yin nadama, yin da na sani, mutum ya ce kai to da ma ban yi ba, kun gane ko? Sannan ya bar saɓan kuma har abada ba zai koma ba cikin abin da ya yi ragowa na rayuwarsa, kun gane ko? Ba ya yi ya koma ba. Walaysatu tawbatu lillazina ya'maluna su'a, walaysatu tawbatu lillazina ya'maluna sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-ana.
إن تبت الآن ولا الذين.
Amma innama tawbatu ala allazina ya'maluna su'a bi jahalatin. Wa'inda suke tuba na gaskiya su ne za su aikata laifi a rashin sani, ko su aikata laifi da ganganci, in mun ɗauka malamai ne masana suka aikata, in kuma jahilai ne bi jahalatin, wato suka aikata shi ne bisa rashin sani. Sun mai tubu na min qarib, sannan sai su tuba a nan take daga sun gano cewa wannan abu ba daidai ba ne, sai su. To haka mai tuba yake. Kuma in ya tuban shi kenan ya tafi kenan. Tuban tsotso baya mutum ba a yaye shi ya dawo ya sha nono, ko ba haka ba ne?
Gaskiya.
Da wahala. To haka ake so in mutum ya tuba kai ya dawo cikin ruwa kuma ba ya ta yin yana wannan wasa da tuba ne. Shi yasa wasu malaman suna ganin mai wasa.